Sun maƙala, sai ya ce musu, inna abdan min ibadillah. Kowa ya tsaya yana sauraron manzo Allah. Sai ya ce musu, lalle akwai wani bawa daga cikin bayin Allah, khayyarahu Allahu baina dunya wa baina ma indahu. Allah ya bashi zaɓi tsakanin duniya da abin da yake wajensa. Faktara ma inda Allah, wannan bawa sai ya zaɓi abin da yake wajen Allah sama da duniyar. Kowa bai gane ba, dan yayi magana ne a dunkule. Kowa kawai sai tsaya yana kallon manzo Allah. Fa fahamaha Abubakar. Abubakar ne kawai sai ya fashe da kuka dan ya fahimci zancen. Fa baka, sai ya kama kwararar da hawaye, dan ka san aminin manzon Allah ne, ya fi kowa sanin manzon Allah. Ya san abin da annabi yake so, ya san abin da ba annabi baya so, ya san in annabi yayi magana yana gane me annabi yake nufi. An fahimta? Ya fi kowa sanin hannun annabi. Sai fashe da kuka. Waƙala, sai Abubakar ya ce manzan Allah, ga mutane cike a masallaci, ya ce bi abi wa ummi nafdika bi aba'ina wa ummahatina wa abna'ina. Ya manzan Allah, mun ba da fansan iyayenmu da kan karan kanmu da matayenmu da ‘ya'yayenmu kakaf, mun ba da fansansu su su tafi, kai a barka. Ya gaya manzan Allah. Kaji soyayya ta asali. Duka mun ba da fansa da karan kanmu, su su tafi, kai a barka. Wa anfusina wa amwalina, da dukiyarmu baki ɗaya, duka mun ba da fansa, kai manzon Allah a barka mu mu tafi. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi kawai sai ya ce ma, sai annabi ya buɗe baki sai ya magana, sai ce ala rislika ya Ababakar, saurara haka ya kai sayyidina Abubakar, dan dakata. Qala, thumma qala, sai ya ce masa inna amnan nasu ana inna amannan nasu alayya fi suhbatihi wa malihi Abu Bakrin, walau kuntu muttakhizan khalilan ghayra rabbi lattakastu Aba Bakrin, walakin khullat al-islam wa mawaddatihi. Kaji wata kalma da ya faɗa ma Abubakar wacce take zaka iya rubuta ta da ruwan zinare, dan kalma ce mai tsada wanda annabi ya fitar da ita, kowa ya ji a ranar. Wannan kadai ya zama dalili kan Abubakar ya zama khalifa manzon Allah. Don ya ce lalle wa'inda suke wanda mutanen da na fi aminta da su a cikin abotata da su, a gaban jama'a da ya faɗa, akwai Aliyu a wajen, akwai su Umar a wajen, akwai kowa da kowa, amma ya faɗa ya ce wa'inda na fi jin daɗin abota da su, na fi amincewa da su a cikin abotan da na yi da su tsawon rayuwata, wa malihi, da dukiyansu, da dukiyansa, sai ce Abubakar ci na fi amfana da shi. Sai ce walau kunta muttakhizan khalilan ghayra rabbi, da akwai wani mutum wanda zan riƙe shi badadayi, masoyi na ƙarshe wanda babu wani bayansa banda ubangiji na, sai ce lattakastu Ababakar, da Abubakar zan sa a matsayin masoyin. Kenan annabi yana faɗi cewa a soyayyar Allah ne kaɗai ya wuce Abubakar. Bayan Allah, san Allah da annabi yake, ba wanda yake so kaman wa? Kaman sayyidina Abubakar. Wallahi sai dai dan Shi'a ya mutu, wallahi sai dai ya mutu, amma na gaba yayi wa? Yayi gaba. Wallahi sai dai ya mutu. Saboda an taɓa tambayan shi, shi kanshi manzo Allah, aka ce duk duniya wa kafi so? Sai ce Nana Aisha. Aka ce a'a, ba cikin mata ba, cikin maza. Ya ce to babanta. Kun gane baban nata ai, shine sayyidina Abubakar. Sai ce lattakastu Ababakar walakin khullatul islam wadata, sai dai soyayya ce na musulunci da kuma ƙauna na musulunci. Wa amara Ababakar ali yusalliya bin nas. A ranan annabi sai ya ce Abubakar, ja mutane sallah. To me ya rage? Shi ke da magana ya kare, rikicin kalifanci ya kare. Haka matsalar da Asia suke ɗaukowa, a zo a yi ta rigima, a za a ce Abubakar azzalimi ne, ya zo ya yi kaka gida akan kalifancin da ya kamata Aliyu ne ya zama. To jahilai ne, ba su san komai akan addini ba, ba su san komai ba. Kuma za mu zo za mu iya kawo maka irin wannan ruwaya 10 a cikin littafan Shi'a suna nan, ba wai na cikin littafan sunna ma kadai ba. Ya lokaci yake? To wallahi mu tsaya a nan, saboda kun fahimta akwai wata ƙura ne a ƙasa.
Amma ku bari wannan ƙurar sai sati mai zuwa za mu zo mu buta da wannan ƙurar, domin matsalar sai na Abaka muke yi ko. To zan ɗauko wani littafi mai suna Hukumatu Min Tarikh, dan ɗauko duk shubuhan da 'yan Shi'a suke laftawa kan Sayyidi Abubakar. Zan karanta muku, za ku ji, kuma za ku ji amsan da za mu ba su akan shi, za ku ji. Da haka yana ga tun da lokaci ya gabato, a mu samu wajen tsayawa, saboda mu ma akwai uzurori, akwai karatu da muke bayan isha, akwai buƙatar mu tsaya da wuri saboda